Ka'idar aiki ta ko'ina, idan ka fara aiki wanda yake zai ci maka biliyan 7, ka zo kashe biliyan ɗin bakwai, kuma wanda suka baka tallafin ma sun baka tallafin ka kashe biliyan 7 ɗin, kuma sun tabbatar ka kashe. In ka je neman ƙari ka yake za su ƙara ma. Ai da abin da ba so a bada kuɗin ba aikin bane ba, amma an yi shi an gani, sun zo sun tabbatar, saboda aikin nan ba ni kaɗai ke yin shi ba. Da akwai Minister of Finance ta tarayya tana duba aikin nan, sun ce ma last time sun muna za su zuba inda muka tsaya. Da akwai Federal Minister of Agriculture, su ma suna ciki. Duk kuɗin na haɗe suke da su ake da aikin nan, ba mu ba su kawai ke yi ba.
Yes. Bashi ne ko tallafi?
A tallafi ne.
Kyauta.
Kyauta.
Gida wannan tallafin da za a ba al'umma, shin bashi ne za a ba su koko kyauta ne domin inganta rayuwarsu?
Wannan tallafi za mu bada shi ne domin inganta rayuwarsu, kyauta za mu bada shi, kuma tallafi ne waɗanda muka ce su su ba mu abin da suke ba mu mu kai masu ba, ba mu kai keken ɗinki ko hawan babur ba ko a'a. Su can a can kwamiti da muka na lokacin gama su gaya mana irin tallafi suke so. Kamar na ga wasu abin da suke so, tallafi suke so a ba su takin zamani, sai na ji daɗi. Su abin da kawai suke so a taimaka musu takin zamani in an zo wurin. Wasu suka ce ba su takin zamani da iri, wasu suka ce, amma da ka kai ka zo ka ba mutum injin ɗin taliya, ba taliya yake ba, ko mashin da je a sace shi ko wani wannan ba shi bane ba. Bottom up approach ne muke yi na batun tallafin mu, ba irin wanda muka gana muke a wanda jama'a ke so zan ba su insha Allah.
To da ƙarshe, kafin wannan aikin ya zo, wanne ci gaba ko waɗanne ayyuka ne ofishin ya gabatar?
To, an yi wannan ayyukan na da yawa, sai dai in baka summary kawai. Kaga dai na farko mun buɗe asibiti sabbi guda uku. Mun buɗe ɗaya a Hui Ɓauren Local Government tare da gwamnatin tarayya. Mun buɗe ɗaya a Ɗandume tare da gwamnatin tarayya kuma, amma dukkan su ba da ba mu sa masu kayan aiki ba, daga magunguna zuwa kayan aiki na operation da sauransu. Mun gina sabuwar asibiti a Funtuwa a wajen ɓarin veterinary kenan. A wajen harkar kiwon dabbobi, in ka je Ɗan Nakola za ga mun canza ta gaba ɗaya ta zama sabon wuri. Mun sau har shanu na wajen Nijar mun haɗa, suna nan, ko da sun ɗan samu matsaloli da yawa saboda yanayin wurin yanda yake. Amma suna nan muna yaɗa iri. In ka je Dutsen Ma muna ta canji wurin. In ka je Kabomo, da sanu ba ta kai 30 40 ba, yanzu za ka iska sana mana da tafi 100. Wadda mun samu sabbin iri su boko da sauransu mun sa a wuraren. Na farko kenan. Na biyu kuma, in ka lura da mayanka Katsina wajen wuri huɗu ake yanka, biyar ana yi wurare da yau na haɗa mayankan nan wuri ɗaya. Abin da ya sa muka haɗa ta saboda mu tabbatar ana cin tsaftaccen nama, ba ma wanda cuta ba ko maciji ko suka sha chemical ba ko dabbobin sata ko wani abu da ko ina ana yanka dabba. Yanzu doka ce dole a zo abatuwa a yanka nama. Duk wanda aka kama wani wuri yanka nama da ba ana abatuwa za mu kama shi. Mun yi ƙara tattalin arzikin shiga na jihar nan. Da na zo a wata ba a iya samun 50,000, 60,000. A yau ina ga tabbatar maka a wata ina samun 500,000. A shekara da muka zo ba mu iya bayar da dubu miliyan 1 ko miliyan 1.5. Amma cikin shekarun nan biyu ba da ban ba da fiye da miliyan 10 ba. Mun ƙara kuɗin shiga. Na uku, gwamna ya ba mu dama muna drug revolving scheme, muna sai da magunguna da kuɗi mai rahusa a asibitocinmu. Yanzu in kai zaka iske muna yin wannan kamar yadda ake asibitin mutane. Na biyar, in ka duba mun ma samu approval na council, za mu ɗauki sabbin likitoci guda 15 wanda mun sa su cikin budget ɗin nan. Idan aka signing za a fara amfani da budget, za mu aika ma gwamna ya bada approval a ɗauke su. Kuma mun samu ma students ɗin waɗanda ke karatu a universities, kamar yadda ake ba 'yan medicine su ma ana ba su ɗan wannan internship money ɗin nan, su ma sun shiga aikin gwamnati za a ba su wannan allowance ɗin har su gama. Kaga waɗannan abubuwa su ne waɗanda muka ɗan shirya muke da suna abin. Sai kuma babban abin da muka yi nasara kusan shekara 2 nan da muke ci, kullum sai mun yi rigakafi. Muna rigakafin ciwon huhu da na PPR da na haukan kare da na fakat na kaji, wanda ba a taɓa yin vaccination na fakat ba a abin da na yi. Da ko cuta ake cewa foot and mouth disease baure, ita kanta tun da ake wata vaccine ma 50,000 yake, amma mun sawo shi, gwamna ya bada approval ana yi. Kusan a bara mun ma dabbobi kusan manya wajen 800,000 da wani abu, mun mu ƙananan dabbobi wajen 500,000 da wani abu, mun mu karnuka wajen 5,000 da wani abu. To bana ko na san sai mun kai miliyan 1 da wani abu. Har yanzu ana kuma da mun sa shi ma za mu yi cikin wata ɗaya ne saboda demand ɗin mutane da sauransu. Kuma muna sau vaccine ɗin da ya muna ta yi suna nan. Yau wata 3 kenan muna wannan vaccine ɗin, wata 2 kenan muna wannan vaccine ba daina ba.
So part of things kenan da muke ƙoƙarin mu gyara. Bayan wannan kuma mun yi dokoki, muna tsahin dokoki tun Northern Region wanda suka shafi meat inspection wanda federal government ta yi. To amma yanzu mun domesticating wannan dokar ta zo cikin jiha, mun kai majalisa sun approve, gwamna ya sa mata hannu. Mun sake yin doka ta yanayin burtaloli da ake bi na dabbobin nan. Wannan manta an gaya muku wannan gwamnati ta yi burtala ya kai kilomita 10,000 da ta 2,000 daga wannan wuri zuwa wannan wuri har duk a ko ina, don saboda dabbobi su hala. Shi za ku ga ba a samun rikici tsakanin makiyaya da manoma kusan shekaru 2 ne, saboda an musu hanyoyi za su wuce zai su kiwon su. Na uku, da akwai doka da muke da ita ta batun masu rajista ɗin nan na magani da suke saida kasuwanni na jabun nan da kuma asibitoci suke buɗe mara ba ma likitoci ke buɗe asibitoci. To duk wanda mun yi sabbin dokoki guda uku, kun gansu an sa masa hannu. Saboda haka za mu fara public awareness, za su mu gaya jama'a wannan dokoki su san su, daga nan za mu fara amfani da su. Misali, yanzu da mu dokar da duk inda muka je muna da ikon mu tambayi mai nama ina stamp ɗin da muka sama a wurin naman ka da aka yanka shi mahauta. In baka da shi, to wani wuri kayan koshi kenan, doka ta sa a kama ka sai ɗauri. Wannan ga za mu inge saboda da akwai abubuwa da yawa ɗan juma wanda muka ce za mu yi su, za su ɗan daɗe gaskiya cikin 'yan shekarar nan 2 da muka yi mana abin huwa.
Yes. Da ƙarshe, kina tambaya?
Eh, a cikin bayananka kamar nasarorin da ka samu ne a wannan kujera da Allah ya baka.
Yes.
So muna so mu ji kaɗan daga cikin ƙalubalen da ka fuskanta.
To, babban ƙalubalen da a duk wannan programs wuri ɗaya ne, na wajen mahauta ɗin nan ne, wanda duk inda ake zama inda ba a je ba. Amma cikin ikon Allah sun fahimci inda na nufa, kuma shugaban tahiyar namu gwamna shi ma ya fahimci inda muka nufa, ya bamu goyon baya. Amma ba inda ba a je ba na yadda za a hana tado waccan abin nan mayanka ta Gobaro ɗin nan. Kuma tsakani ga Allah ban ga laifinsu ba. Saboda wuri da an gaje shi fiye da shekara ɗari kaza, 200, 300 na ake. To amma duk da haka na kuma in suka lura cewa lokacin da kakan kakannin suke wannan abun, ai wurin daji ne, ba gida. Yanzu ko an shekaru da mutum bai wuce 5,000, 6,000, 7,000 ba ke haka. Yanzu wurin sai ka samu mutum wajen 300,000 da wani abu da sun gidaje wurin. Hanyar ma da jinin zai fita faɗa, kila gidan wani zai faɗa. So dole a samu canjin ra'ayi. To abin da za muka ce su tashi su ma su koma can ɗin kenan. Irin ƙalubalen da muka samu babba kenan a wannan wurin. Amma baya ga shi gaskiya bayan da wani abin nan, saboda na samu haɗin kan directors ɗina, dukkan mu zama uwa ɗaya uba ɗaya. Kusan kullum muka zo ofis nan, inda za ka zo nan ƙarfe 7 na maraice bayan magariba, ina tabbatar za ka iske muna aiki a nan ofis ɗin. Kusan ba mu taɓa tashi ba fiye da ƙarfe 7 a ofis, kullum muka fara aiki. Wannan na tabbatar maka da wannan, ko da ka zo za ka iske muna aiki. To wannan aikin da muke shi ya sanya duk abubuwan muka samu mun samu ɗinka ana ta yin su ko ta ina. Yes.
Wane ne Dr. Lawal Usman Bagiwa?
Dr. Lawal Usman Bagiwa ɗan Bagiwa ne a Mani Local Government. Amma ni an haife ni a unguwar Alƙali ne. Dan uwata 'yan can ne. Saboda haka ina da dual abin nan. Na ga dama ce ni ɗan Katsina Local Government na gama, amma ni ina biyarin Mani Local Government, kuma ni ɗan Mani Local Government ne. Na yi makaranta ta a Kaciya na gama, na je CAS Zaria na gama, na je university na gama fiye da shekara 35 da abin suka wuce na gama ABU. Kaji Lawal Bagiwa kenan.
Me karanta?
Na karanta veterinary medicine a university.
Ya aka shigo harkar siyasa?
To, harkar siyasa ni ban taɓa aikin gwamnati irin wannan da ake magana ba. Ko da na aiki, na aiki a bankin manoma ne. Na yi ritaya ta don son kaina, na zama ni consultant na fanni na. Kuma na buɗe, na zo nan garin na buɗe harkokina na sai da magunguna da consultant sai irin da wasu abubuwa. Na shiga siyasa saboda gwamna. Gwamna shi ya ba da suna, ya san ni muna siyasa tun lokacin PRP siyasa muke, muna yaran su Aminu Kano. Muna wannan siyasa muka taho aka yi ta yin su ANP, APP, ANPP, har aka zo su SDP da abin nan, aka zo CPC da sauransu, har muka zo muka APC ɗin. Ni tallafi kawai nake ba da ta siyasai. A ƙauyen mu da sauransu kan tabbatar cewa mu 'yan adawa ne da iyayen mu wasu ba 'yan adawa ba ne a lokacin. Mun tai amma dai ba ɓata zumunci bai komai ba. Yadda na shigo siyasar nan, shi kuma shi mai girma gwamnan shi ya bani zan mai director na research and planning na restoration project a 2015. Ina zama na ya ce in zo riƙe mai wannan mukami, ni kuma ya ce a'a, saboda shi uba ne gare ni kuma yaya ne gare ni da fannoni da yawa. So ka je na shigo siyasa har nan ko na zo na shiga, kuma duk inda za a je kamar ni ne Sakataren da yake ɗaukar duk abin za a ɗauka na 2015 da 20 minutes ɗin da ake ɗauka in mun je taron siyasa, da demand ɗin mutane da komi da komi, har muka iso dai yanzu. Malam Danjuma.
Akwai tsayawa takarar gaba ko?
Ba ni sha'awa ta ko kaɗan.
Sai da zama elder.
Elder na ina na shekara 60 da wani abu, ya kamata mutum ya ɗan huta ya zama elder.
So wani kira zaka yi zaɓen ƙananan hukumomi da za a shiga nan da wata 2 da kwanaki?
To, abin da za mu kira abu mai sauƙi ne. Tunda zaɓe ne wanda kafin a yi zaɓen sai an yi abin da ake kira primary election. Primary election yana zuwa direct, indirect ko consensus. To ya kamata kowane elders na kowace local government su kansu adalci, su tabbatar mutanen za su zaɓa a matsayin kansilolin da camomin nan mutane ne waɗanda suke zaune da su, nagartattu ko masu riƙon amana, saboda mun gwada mun ga wasu an ba su ba su riƙe amana ba, ba su kuma taimaka ma jama'a ba, kuma ma da ƙarshe wasu na kawo rikici a wasu wuraren local government da yawa. Mun ga irin wannan tun daga abin nan zaɓen da aka yi na 2015 zuwa 29 zuwa.